Harshe gaɓa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita ɗan adam da ita, ta hanyar inda masana halayya da ɗabi'ar ɗan adam suke ganin cewa da harshe ne aka bambance ɗan adam a matsayinsa na kasancewarsa haiwanun naɗiƙ, wata halitta ko wata dabba, tunda Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani ya faɗa mana wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. A harshen Larabci duk sanda aka ce dabba shine ma ya dubba alal ardi, wato abin da yake tafiya. Don haka daga cikin halittun Allah da ya wanzar da su a ban ƙasa, ɗan adam shine mafifici, mafi girma, mafi karamci. Mun sani a Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama ɗan adam, wa laqad karramna bani adama hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati. Wato kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama ɗan adam. Daga cikin girmamawar da ya masa, ya hore masa baiwa ta iya zance da wato tawasul aiki na wato ya hore mana baiwa ta mu'amala ta fahimtar juna da kai saƙo ga juna, wanda duk hakan yana yiwuwa ne ta hanyar me amfani da harshe. Wanda muna ganin daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam, musamman wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓo annabinta sallallahu alaihi wasallam daga cikin mafificiyar al'umma wacce Allah ya mata baiwa da mafificin harshe, wanda wannan harshe shine harshen Larabci. To kaga ko da za a faɗi irin baiwa da fasaha da kima da Allah ya wata ƙabila, harshenta yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukaka darajarta. So kar dai na cika mu da surutu, wannan duk a taƙaice a dunƙule in muka lura za mu ga wato abu ne da yake nuna mana mahimmancin harshe a jikin ɗan adam. Shi yasa za mu gani akwai wani lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam yake kira, yake gargaɗi da ɗaya daga cikin sahabbansa cikin wannan dogon hadisi na Mu'az bin Jabal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yake nuna masa akan cewa yake gargaɗinsa akan kiyaye harshensa. Har abin ya baiwa Sayyidina Mu'az mamaki, sai yake cewa yanzu shin har za a iya kama mu akan abubuwan da harasan mu suke furtawa? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake shaidawa wannan sahabi nasa mai girma akan cewa shin kai wai haka a cikin wata ibara irin ta Larabawa da suke faɗa, kamar su ce sakilatka ummuk, kamar a ce mahaifiyarka ta yi wabinka, wani dai abu, wata magana dai take nuna ka ɗan yi wani abu kamar na ɗan wauta ko kuskure, wanda Balarabe yakan ɗan ja kunnen ka da irin wannan ibara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa wannan sahabi nasa, yake cewa shin hal yakubbu nasa ala wujuhihim